Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wannan shahararren ɗan social media nan, wato dai wanda aka sani da Ɗan Bello, wanda yake yin wato dai comedy da wasan barkwanci, ya tona asirin shugabannin ƙasar Najeriya game da abubuwan da yasa suke ta yin wannan sata a Najeriya. Sakamakon sannan tare kuma da wato dai ƙara tona asirin yadda aka kashe sarkin Gobir, yayin da ya bayyana cewa tabbas a Najeriya akwai wato dai fa abin da ya fi man fetur tsada. Ba wai fa iya gwal ba ne a ƙasar Najeriya, akwai wasu wato dai fa akwai fa wato dai wasu duwatsu masu matuƙar tsada. Yayin da masu saurare, idan kun bi mu sannu a hankali ƙarshen wannan bidiyon namu, za ku ji yadda wato dai Ɗan Bello ke tona asiri game da yadda ake sata a Najeriya. Tarƙashi al'ummar jihar nan ta wato dai fa Sokoto Gobir a yankin babban birni sun yi Allah wadai da 'yan ta'addan da suke ta zuwa kullum suke kawo musu hare-hare, suke wato dai ta kwashe musu iyalansu da kuma dai yara, yayin da aka bayyana cewa tabbas tun bayan da aka wato dai kashe wannan sarkin nan na Sokoto Gobir. Bayan nan masu saurare, an ƙara wato dai sace wasu mutane a wato dai jihar ta Gobir, kimanin wato dai mutane har 150. Masu saurare, idan kun biyo mu sannu a hankali, shi ma wannan labarai za ku ji yadda za ta kai da mu a cikin wannan labaran namu na yanzu. Tarƙashi wasu daga cikin yaran Bello Turji, 'yan ta'addan nashi, sun fito sun tona masa asiri game da yadda wato dai suka lokacin da yake kashe sarkin Gobir. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wato dai wasu daga cikin 'yan Fulani a daji su ma sun fito sun ƙara wato dai tona wa wato dai Bello Turji asiri. Masu saurare, su kuma sannu a hankali domin jin yadda ta kaya da mu wannan labaran namu na yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so faɗin ya kasance wannan shi ne fa kenan. Farkon kuma zan ku ta samu kuma da da ku subscribe da kuma mana alamar ƙarar sanarwa kuma da karɓar sauran labaran namu a halin yanzu. Kai tsaye yanzu kuma ga cikakken rahoton nan. Bayan kisan da aka yi wa sarkin Sokoto Gobir, a yanzu masu saurare, abubuwa da dama na ta ƙara bankaɗuwa da kuma dai wato dai tona asirin 'yan Najeriya. Masu saurare, a halin yanzu shahararren ɗan wato dai ɗan wasan kwaikwayon nan na Hausa na Kannywood a wani wasa na TikTok, wato dai Ɗan Bello, masu saurare, ya fito ya tona asirin shugabannin ƙasar Najeriya game da yadda wato dai ake yin satar gwalagwalai da kuma dai wasu kalar duwatsu masu matuƙar tsada, wanda wato dai aka bayyana cewa kimanin darajarsu a halin yanzu ya fi wato dai fa darajar man fetur ɗin ƙasar Najeriya, yayin da ake wato dai yayin da ake yi wa 'yan arewa wayo, ake kwashe wannan duwatsu da gwalagwalai, su kuma wato dai 'yan cikin yankin ake ta sa su rigima. Ake ringa haɗa baki da 'yan ta'adda, ana zuwa ana kwashe su, ana kashe su, domin ganin cewa wannan yanki ya kasance wato dai ba kowa a cikinsa, domin su kansu gwamnati su samu su ci karensu babu babbaka. Ta dai tabbata sa'in da aka yi wa sarkin Sokoto Gobir, abubuwa da dama na ta fitowa. Masu saurare, wato dai kama daga tona asirin Bello Turji da kuma dai tona asirin shugabannin ƙasar Najeriya. Tabbas masu saurare, wannan al'amari fa iya nema ya zama babban al'amari, yayin da wato dai abubuwa da dama suke ta faruwa a ƙasar ta Najeriya, sakamakon yadda masu saurare an maida wato dai yankin arewacin Najeriya da kasan yankin nan na duka 'yan ta'adda. Allah ya kiyaye. Masu saurare, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na safiya, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, amma kamar nan za mu so fa ya kasance wannan shine fa kenan. Masu saurare, za mu so fa idan fa baya baka subscribe ba, mu so a yanzu da ka subscribe da kuma mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun wasu labaran namu zuwa nan gaba. Da lafiya.